To sannunku da ƙoƙari abokanan aiki, za mu ɗora daga inda muka tsaya a karo na huɗu kenan a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci. Baby Nice ke tare da ku. Idan ban manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda kike ce mana shi kansa ya je zai karɓi takardun fili da shi da mahaifiyarsa. Suka je gidanku kuma kika canja wannan takardar fili gurin zama. Har daga baya da kika je gida kakar ta take tambaya ina kika kai takarda, kika ce mata aiki ma biki sani ba. To daga nan me ya daɗa faruwa?
Da na ce ni ma ban san inda take ba, to kawai shine sai yake cewa da ni, to sai take cewa da ni to ai shikenan ba matsala.
To.
Kawai sai nake cewa amma ina ga dai za a iya ganin ta nan gaba. Amma me za a yi da ita? Ya take cewa kawai dai a bar zancen.
Bata gaya miki ai ke kuma kin ji a
Bata gaya mun ba. Ni kuma na riga na ji kuskus ɗinsu. To kawai ne suka kuma komawa nan ɗin suke faɗa min, yake cewa to he an ba da kuɗi sosai, amma duk abin da suke so nawa za su iya mallakan sa a lokacin nan.
To.
Sai ce amma sai ta ɗaga, sai an kawo kuɗi, to kuɗin da ina ga yana da yawa. Da yadda ta kai ta kai da ta sai da ɗan wani ita ma nata wajen dai haka ta ɗaga ta siyar.
Eh. Saboda ta karɓi naki.
Yawwa, ta karɓi nawa.
To.
Ta ɗaga shi ta siya a lokacin nan. To shine kuma akwai matsala. Shi wancan ɗin ba zai iya sa sunaye ba, kuma ita ma ba ta iya ba, kuma ƴaƴanta bata bari wani ya makaranta ballanta ne ta ja shi.
Barantana eh.
To kin ji asirin inda zai tunu, dole ne ta ɗauka ta ce mu tafi.
To.
Ke in bana ɗanyen aiki ma za a yi haka?
Gaskiya ne.
To sai ta ɗauke ni muka je.
To.
He nake ma ya aka yi aka amta, ai ta ce in je, ai ta fakaice da shi an san kinga dole sai an ba da sunayensu domin kar su hana ta ta sai da gurin nata. Ta ce wa ya mutu wa ya dawo. Ta je ta faɗi sunansu, nake cewa me za a take cewa gurin ta za ta siya, so take ta siyo ƴarta kayan ɗaki.
To.
Sai ta fakaice da haka. Sai na ce shikenan, aka bani biro da takarda. Ta faɗi sunayen wa'anda ake so, ina rubuta. To da ƙarshe sai ta faɗi sunana. Wai a sa.
To.
Sai nake cewa amma a hujja tawa? Sai aka bani wani sabon gurin gashi. To ma'ana ni in na sa na daban, ni ma kin ga za a min na aikin daban kenan. Sai na ce a wani hujja? Ta ce wai ai wancan akwai matar ɗan uwanta mai irin sunana. Wai bari kawai ta sa haka. Na ce gaskiya ba zai yiwu ba. To shi ɗin sai ya ce kawai in rubuta ciwon nan ɗin.
To.
To shi kuma a yaci lokacin ya gani ya gane ni. Sakamakon me ya ce ya gane kama da mahaifina dai haka.
Shi boka?
Eh, shi ɗan borin ba?
Eh.
Eh. Suka fita ne yake cewa shi ma gaskiya ba a san ran shi ba, Allah ne ya ɗora mishi gashi gashi, tunda a lokacin ma nake ji an ce har gun malamai da ya je a fice mai da su baya so, tunda an ce aikin yan bori aikin yan wuta ne, baya so. A taimaka mishi, su kuma suka ce ba su fita ba sun ba da magani dole.
Eh, shi ne ya gaya miki kenan?
Eh, to.
Shi ya gaya miki? Ya san mahaifinki kenan?
Eh, wai eh, ya san mahaifina sosai saboda shi ma ɗin babban mutum ne, an ɗan san shi haka dai ba laifi. To yake cewa ya san shi, shi gaskiya ba zai iya mana haka ba. Yake cewa ga abin da yake, amma in dage da addu'a, kuma da ina dagewa da addu'a ta da sallar dare. Duk abin da suka so su yi yasa sai sun ga silar wargajewa abin baya yiwuwa.
Kina gaya Allah.
Eh, to kawai shikenan a wannan lokaci, amma zai bari a zai musu.
To.
Ko kuma daga ƙarshe ya san abin da zai gaya musu. Zai ce kawai aikin ya fi ƙarfinsa, a tsaye nake, ba zai iya da ni ba, su tafi wani gurin.
To. To.
Amma shi ba zai ba. Saboda haka ya ce kamar inda ta ce ki wannan za ki yi wannan, in ma ba sunan ki kika sa ba sani suka yi ba, za ki iya ajiye duk abin da kika ga dama. Dan ki yarda ma da hakan. Shikenan sai na sa wani sunan kawai daban na ajiye musu.
To.
To a lokacin nan ni ma gaskiya ne mamakin da jan haka. Aka idan da na kuma aka sai da gona aka aiki. An sai da, eh, ta sai da tata.
Tasu. Ta sai da tata.
Eh, gona wallahi ina tunanin za ta kai wajen 120, amma sai aka sai da ita 70, 70,000.
Ta siyar. Eh. To ke naki kuɗin taki za ta yi nawa?
Kuma
Da ake so a karɓa.
tawa za ta kai 300, kuma ba ita kaɗai ba ce suke buƙata.
Eh.
Za ta kai 300.
Au ba guda ɗaya bace taki gonan ma?
Eh, to ai irin wannan dai ina da ƴan canjika ne haka a wajen kakana. Sai yake cewa shi kar in mutu da kuɗaɗe haka nawa a, eh, sai ya haɗa kawai sai ya siya.
Na gane. Eh, sai ya haɗa ya ƙara miki wasu gonakin.
Yake cewa gashi nan nawa ne. To kuma na san da zaman shi dama.
Na gane. Eh.
To kin ji ta inda suka wannan aka wannan, to 300 ne za su kai 300,000 nawa.
Ninki biyu.
Eh, to shine suke son su karɓi wannan ɗin. To ni kuma gaskiya ban ba su, ba su samu dama ba, Allah bai ba su ba.
Aka yi aikin kuma sun ba da kuɗinsu.
Eh, sun ba da nasu an karɓa kuɗi, sai ya ce su mayar, su gaskiya ba zai iya ba, na fi ƙarfin su, a mutuwa ida dai. Ya dan ɗai sai dai abin da yi musu. Sai take cewa to bari ta je gurin wani mutum.
To.
Sai ta sauya gari unguwa ta je can. To da ta sauya ta je can, in gaya miki nan ma jiya yau. Sai aka kawo wai tsabar wannan, sai ta kuma kawo min wai gashi in hau kan turmi tsakar dare na tashi.
Eh.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Tsakar dare.
Eh, tsakar dare zan tashi na hau kan turmi.
To.
In hura wuta.
To.
In yi waye waye, ta kwatanta min design ɗin zanen da zan da ƙuliƙulinta guda shida.
Eh, ki yaya?
Wai in saka ƙuliƙulin in sa gaushen wuta uku uku kowanne gida.
To.
Sannan kuma ga wannan gaushen wuta.
In kawo in sa, in saka wannan kuli da garin magani kowanne gaba ɗaya haka zan musu.
Akan turmi.
Ni zan zauna akan turmi.
Ke ki zauna akan turmi.
Ni zan zauna Tsakar dare.
tsakar dare. To.
Idan na gama kuma safiya ta ga tsintsiya ta nan sabuwa fil da garin magani in jiƙa in yi wanka da shi.
Kaddara ko ganganci.
Da tsintsiyar zan wanka zan yafa kamar zan wankan jego dai.
To lallai kan.
Ai shine dai na ce to ina ga wata sabuwar haihuwar akai.
Lallai kan lokacin kina da ciki ne?
Lokacin gaskiya da ciki.
To.
Da ciki na.
Ta ce ki wannan.
Eh.
To amma na me ta ce miki, maganin me ta ce miki?
Ita ce mini maganin ɗanta ne nan, ai ba a jikina zai aiki ba, ɗanta ne zai yi, an ce an sa mishi hannu kuma ya samu karyewa.
To ba akan shi ya kamata a yi wankan jegon ko?
To.
Sai aka ce akan ki za a yi?
Eh.
Ke za ki
Ni zan yi, ni zan yi da kaina kuma cikin dare ni kaɗai zan tashi.
Eh, sai na so.
Abin da ya ɗan ban tsoro.
To.
Sai na ji ta ce komai na gani kar razana.
Komai ta gani.
Kar razana. Sai na je gida na samu mamanmu nake gaya mata kin ji kin ji eh ga abin da ya faru. Sai ta ce kar na yi.
To. Da ke kin yi niyyar yi?
Ito, ni da gaskiya a lokacin na yadda, musamman da na ga bai da lafiya da ta dan su ta kashe ni da aljanna baka. Sai ce gaskiya ni ba zan yi ba. To ban yin ba shine sai magana dai irin ta wuce ɗin.
Amma kin nuna mata kin yi?
Ban nuna ita din ba. Da ta zo kin yi na ce i.
To.
Sai ta ga dai alamun dai ba wannan aka yi, to shine nan da aka je din ice an tabbata ta ita ce ta yi ta tabbatar. Dan a lokacin dan ya fuskanta ma shi ɗin na ɗan yi uwa wannan ɗin da a irin asuban na haka ban haɗa ba, sai na uwa dai na ɗan shasha ta haka dai uwa dai gausha na haɗa Eh, shi ma sai ya ce ai na yi.
dai. Kika bi da su?
Eh, na bi da su. To ne yake cewa gaskiya wannan akwai gun da take zuwa wanda ifi wannan.
To.
Saboda haka eh ki san inda aka yi tambayta, amma ba wanda za a wannan irin a ce an yi haka.
In dai kin
Na ce to.
Ga ta rasa gonarta.
An rasa fa gona kuma ga tawa tana nan dan fanfan a hannu.
To fa har yanzu tana hannu.
A tana hannu, tana nan, ina za ta je? Mu kuma shikenan kawai sai aka je. To ai gaskiya ce ne sai aka je. Eh, to sai ike ga mata wai to za ta irin buga cikin nan nawa. Wai dan Allah dan annabi waye ce a cikin 'ya'yanta ba lafiya kaza da kaza. Ko ina da gun wani malami da nake zuwa haka.
Eh, to ta muke sabon salo.
Eh, he na ce to ni wannan gun malami zan je. Kuma ko dan tsarin jiki dai haka wanda ko an mun abu dai baya yiwuwa. Kin ga su je dai su dan ballahi. Da na tayi na ce mata ito akwai shi guda ɗaya ne nan.
To.
Da mata har da irin dan tabanin nan ba ni labarin shi na ce miki kar ki damu. Ina an bato mata nake cewa kaman kakana haka wanda ya mutu. Na ce ai shi ya bani ya bai maman mutsimi mahaifiyata kenan.
To wani
Na sha eh ina ciki. To wani laƙani ya dafa ni. Saboda haka ta je can lahira ta samo shi.
Haka ta ce mata?
Eh.
Eh.
Ta samo shi ta gaya masa shi ya bata ta sha.
Kika ce mata?
Eh, ashe baki da mutunci ban sani ba, baki da hankali. Nace to kewa ya ga miki ina biye biyan malamai. Da zaki Eh, nace zaki zo ki ga haka.
Ita surukar ta. To amma me yasa kamar biki mata rashin kunya bai kamata a ki mata a hankali?
Ai ta bani haushi ne, ta fusata ni akan me ni da abina lalle lalle za su zo ta min haka. To tunda ta gane mata haka sai ta fita. Sai ta same take ga masa, ya zo shi kuma ba wacce za ta wulaƙanta mai uwa wa mutuwa idan nace an zubar da girma ne. Na yi uwar miji na ce amma ni ba haka na tashi ba. Don a yanzu babu wanda ya isa ya ci mutuncinta in bari. Saboda ni ma bata bari an ta kyautata min. Eh, to da suka gane dai haka dai ba su da gaskiya kuma ya faru wani zuba ina dan faɗawa a gida. Wani akama kuma ba ma a ɗaukar wani mataki.
Dan wannan abin da kike faɗe?
Eh, ba a ɗaukar mataki saboda na ga miki su gidanmu gaskiya dai irin dai za a ce musu dai ga nan su suka sani. Ba kuma dan ba a so ba kawai dai wai dan yaro A zauna lafiya yasa ba a shiga sabgar yara.
a zauna lafiya. To.
To da aka yi haka nan na gaji kuma gashi rashin sallah yana nan a inda yake.
Bai canja ba?
Bai canja ba.
Har zuwa wannan lokacin?
Eh, kuma ni kuma gaskiya ba na zama da kuma gaskiya ni ba ne mishi biya kuma abin yana damuna.
To.
Saboda an ce duk wacce ba ta bin miji. Ke ma kin sani yar wuta ce ba wani guri ba. To kuma ina dan yawan tambaya malamai in ce gahi gahi sai a ce to in dai akan haka ne wasu ce ba ni da malifi. Akan me tunda baya addini ai ba ma aure a tsakaninmu.
Haka.
To ni kuma gaskiya hakan da nake yi bana jin daɗi a ce kai da mijinka babu kwanciyar hankali ba waye waye, na ce gaskiya ni ba zan iya ba. To kuma sannan da aka tashi bacin hakan na haƙura da kamar da zai haƙura da ni ma. To sai ana abokin na yake cewa Allah ka kuskura ka sake ta. Saboda in dai ka sake ta ni kuma na je na aure ta kaka ce na ci amana ka.
In ji abokin ya faɗa, eh.
Eh, Ya faɗa. To a lokacin ta inda ma na ji a gurin wata matar abokin nasu uku ne ta faɗa. To ita kuma ta ji.
Sai ta gaya miki.
Eh, shine take gan take cewa har ta su mata irin ɗan bin diddigin nan ta ji me yake tsakanina da shi.
Eh.
To Eh, zai faɗa haka, zai ce zai sake ni.
Har zai faɗa haka.
To da ija haka sai ija batun saki ija igumi. To in ya gaya, to akwai lokacin da yake cewa da mamansu ta zo gidan, shi fa zai rabu da ni, kuma nan ma bai san ina ji ba. Da ta kira shi gefe. Ta kira shi kuma sai na dawa daga gefen windo na kara kunne, eh, na laɓe, na musu laɓe.
Kika yi laɓa kenan, laɓa kika yi. Me yasa kika yi laɓa? Kin san haramun ne.
A ba zan yi ya ba zan yi laɓa ba.
Eh.
Eh, tunda ni ya san da na san normal muke ba wani matsala, ai ba zan musu laɓa ba. Ko ba gaskiya ba.
To.
Sai na je na cewa hi zai sake take ta in ka kuso ka sake ta ba zan ma Allah isa ba tare da mun cimma kudurin mu ba.
To.
Sai ne ma Allah isa zan iya matsi ne maka.
To. In ji ta.
Eh, sai to ai ta fi shi wannan din ne, ta fi shi alamun dai yanayin kwaɗayi. To shine kawai sai ya ce to shikenan, Allah iya da ba zai yi ba. Ya dawo ya ce ko me zan mishi, don wani zuwan ma har abin zan masa tsaya in dubi kwa idan sa in gani ransa ya ɓaci ko bai ɓaci ba.
Saboda rai ya ɓaci.
Eh, saboda ransa ya ɓaci, saboda ni na gaji da shi da zama ba sallah, kuma na gaji da ɗiba ni a gaina ko ina ɗibgar wa kaina haƙƙi ne da zunubi, saboda ba ne masa biyayya.
Haka.
Ana haka ana haka kawai na gaji. Wata rana kawai a wani ɗan kamfani dai haka dai. Ana irin ɗan lakca dai haka, malami yana yi, babban malami dai haka. Kowa ina irin kiran nan yana faɗi.
To.
Ni ma sai na kira. Ina kira sai nake na magana, wa yake magana? Na faɗa, sai yake cewa malami mijina ne ba sallah sai ya ga dama, gashi gashi dai komai na faɗa. Da rashin biyayya da ba ne masa waye waye duk sai da na faɗa. Yace ki je ki gaya wa iyayenki. Nace na gaya masa sun ce ne mishi ƙarya. Iyayensa fa nace sun ce ne mishi sharri. Saboda haka su ba su yarda ba. Ne mishi sharri. To yace ki bani namban wayanki. Idan na tashi sai yanzu in same ki, sai mu ɗora a zauna a sulhunta.
Ai magana.
Idan gaskiya ne nan gaskiya, to sai dai a raba aure, dan zaman kuma ba zai yi babu addini ba.
To.
Sai na ce to namban nawa yana ka, sai na ɗauka na bashi a lokacin nan.
A gidan rediyo ne ko a?
Eh, a gidan rediyo ne.
To.
Shi kuma lokacin gaskiya bai yi tunanin wasu za su ɗauka a ƙasa ba.
Eh.
To na lokacin da nake bashi wasu ya suka ɗauka.
To.
Bacin sun ɗauka ni kuma na kawai sai ya samu matsala.
To.
Bacin an gama wannan wannan ɗin kuma sai na wayan ya samu matsala, kuma ya ce zai kira ni a lokacin nan.
Eh.
To ban samu na wannan ba, shi kuma ban ma same shi ba har magarba. Na kai caji uwa dai zai gyaru bai gyaru ba. Kwana biyu a tsakanin na gaji sai nake ce mishi ga layi na dan Allah ya dan saka min a wayansa. Ko za a neme ni. Sai ya ce to kin ga a lokacin da na san ina shirye da maza ko ina biye biyen wasu, ba zan ɗauki layi na ba fa in saka a wayansa ba fa.
Ba za ki ɗauki layin ki bashi.
Hujjata ta farko ana. To kawai sai na ɗauka na je na saka. Da na ɗauka na je na saka layi na a wayansa, to sai ya ɗan goce min ma. Sai na kama faɗa ce akan me zai goce min, ya mayar min da shi kansa. Sai kuma mayarwa yana fita wajen ga miki sai maza suka kira layin.
To. Eh.
Sun kirawo a dai faɗan ya ce sun kai biyar.
To.
Wa'anda suka kirawo. To kuma in aka kira sai dai a ce hello hello sai a katse. Ba a ƙara ɗorawa. To ni kuma ana wannan haka kawai sai na ce to sai ishiru ita kumi. Kuma wai kin san me? Kawai sai ya je samu abokansa ya gaya mai.
To.
Kawai yake ne suka yanke shawarar bin maza nake.
To.
Kawai eh bin maza nake, ba ma ɗaya ba ba biyu ba, kawai bin maza nake yi, na kuma ina bin maza. To shine nan sai yake cewa sai ya zo ya same ni a lokacin nan ma fa kin goni sharri da i mutumin nan kawai wai cikin dare fa sai tahi ya fita ya ji wai mutuwa zai yi.
Kaddara ko ganganci.
A riƙe shi zuciyar shi za ta buga, ya aka yi wai matar shi ce take bin maza.
To subhanallahi. To ya aka yi?
Eh, kawai ina bin maza ne ba adadi. To kawai shikenan sai aka ce a wannan i fara samu na wannan. To akwai abokin nasu wani yana da hankali a ciki kuma yana faɗan gaskiya. To sai yake ce mishi kai ka faɗa ka faɗi tsakaninka ga Allah. Tun da kake da ita ka taɓa ganin ta da wani? Ice a'a. Ka taɓa jin makamanciyar haka da ita? Ice shi bai taɓa ba. Amma yanzu ai asiri na ne ito na gashi. Ice ya aka ka buɗe wayan ta kai ka gani ko ice layin ta ban na saka a waya. Ice to ko kotu aka je sai an kada kai. Da ta san tana wannan wallahi ba za ta ɗau layin ta saka ba.
Baka.
Eh, ba za ta ɗau layi ta saka a wayanka ba. Kuma ta ce ka ajiye har igo ce ta ce sai ka mayar. Kuma ka daɗa binkita dai. To nan ma dai je ga maman su, to daman ni ma ina neman abin da zai ɗan rama wannan abin da nake mishi, musamman da in ya zo bana ɗan sauraron shi ɗin nan. Kin ga zai ce zai fanshe a nan.
Ana.
Eh, to kawai ga miki sai ya fanshe kawai a lokacin nan. Sai ya zuzuta abin a gari kawai ihe ni an ɗauka ni yar iska ce ban sani ba. Kuma har da mamansa a ɗorawa miyar gishiri. Ni sun min sharri. Amma kuma a he gashi a cikin gidansu su kuma an samu wacce ta abin kunya, domin ma an mayin ne ta riga ni. Tun kafin ma ni a san da wannan magana ita ce haka. Karewa abin kunya ma kin ga har da ɗa ina nan ina yawo ko yanzu ɗan ina nan ina yawo. To kwazozan da suka yi min wallahi ita ba su mata ba.
To ya aka yi da ƙarshe aka yi auren ya mutu?
Yanda aka yi auren ya mutu, to da na gaji haka sai ya zo ya kuma samun iyayena ya gaya musu.
Mm. To.
Kin ga yana neman ɓata min suna a gari kawai akan abin da ban yi ba.
Mm. Ga ɗan ƙaramin gari da ɗaukar.
Eh, to kuma kin ga da aka yi haka nan, to kawai sai ya zo ya same ni ya yake faɗa nan iyayen kawai, su kuma suka ce gaskiya a lokacin gaskiya ko ita ta jinjina Hajiya.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ta jinjina maganar nan, ta ce kuma ni ɗin aka ce eh ni ɗin ne na aikata haka.
Mm.
Har da cewa ko Ƙur'ani zan haɗiya ba zai yadda ba na bin maza ba.
Mm. Mm.
Ko zan haɗi Ƙur'ani ba rantsuwa ba.
To kuma wannan malamin ya kira ɗin ko kuma ba a samu an kira ba?
Ba a samu, bai samu ya ba a kira ba, wasu ne suka kira.
Duka an kira, wasu dai ne dai suka ɗauki namba. Na'am.
Kuma shi ma a lokacin ya ɗauka tabbas da biro yana faɗi, ina faɗe shi ma na rubuta, to suna rubuta.
Mm.
To kuma kin san irin ku idan aiki ya muku yawa sai ma ku manta da wani abu.
Eh. Mm. Eh.
To kuma shine nan sai na rasa inda zan yi a lokacin nan in same shi.
Mm.
To kawai in gaya miki shine nan sai ya kuma zuwa ya faɗa wa iyayena. Suka mun faɗa sosai, faɗan da ya tayar min da hankali.
Mm.
Da faɗa da har da cewa kawai ya kamata ma in je in kama shago in zauna.
To.
In ci gaba tunda iskancin nake so wa mutu wa dawo.
Mm.
Sun san fa ba zan aikata ba, amma haka suka min barazanan nan.
Na faɗa. Mm.
Eh, ni kuma na fuskanci kawai har zuciyarsa abin nan yake, sun juya min baya ne kawai su ma.
Mm.
Sai na kira wani ɗan uwana nake gaya mai wanda muke uba ɗaya.
Mm.
To shi ma dai da kaɗan dai ɗan wannan ɗito shi nake ba ni nake bin shi ba, amma dai bai aure ba, haka dai yake matashi.
Mm. Mm.
To sai nake ga miki cewa to shi zai bi diddigin zancen nan, idan ya gano ƙarya ne sai ya yi shari'a da su, sai ya ɗaure su.
Mm. Mm.
Sai na ce to washe gari suka kuma wannan ɗin bai mun magana ba dama, kuma ni ma gaskiya ina ɗan jin haushinsa a hakan haka nan da ya mini.
Mm. Mm.
To kawai na kira wannan ɗan uwana bai ɗaga ba.
Mm.
Sai na ce to tunda haka ne ni kuma gaskiya bari in je in tashi, ba zan iya zama da shi ba.
Mm. Mm.
Dan daga yawan Allah iya da zama na ƙare a gidan nan.
Ke da shi. Mm.
Eh, ni da shi. Eh, na haɗa kare na kaf da safiya tai na yi shirya, na yi wanka, ne ma yarinyar wanka, ne mata wanka, na ɗauki ₦10 na bata lokacin har na haihu ma fa yarinyar ma tana tafiya.
Mm. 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 Har ta fara tafi. Mm.
Eh, na ma yaye ta ma.
Ta fara kashe kuɗi ma. Mm.
To da yake da 17 ne aka yaye, to sai na bata ya kuɗin na ce ta tafi gidan kakarta.
Mm.
Da ta tafi gidan kakarta ni kuma sai na ɗauki ƙaramar jaka na haka dai mai cin kakala ɗaya na saka, na sa dogon riga sai na fice da hijabi da liƙaf a fuskata.
Mm. Mm.
Sai na fita ta bayan gari na fice zuwa nan cikin garin Kano.
Mm.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
To da na zo a lokacin nan gaskiya na sha wahala saboda ban san gidan malamin ba na taho.
Mm. To. To, ke gidan malami kike nema? Kika taho?
Eh, shi wannan na taho ɗin ba na yanke shawara ne zan zo.
Eh. Mm. Mm.
Kinga shi abin ya faru ta sanadiyansa.
Eh. Mm.
Zan zo na same shi in gaya mishi gashi gashi ga matsalan da ya faru ta sanadiyar hakan. Kin ga shi zai ɗau mataki, shi zai warware wannan matsala.
Mm. Na'am.
Tunda iyaye na sun ƙi.
Mm.
To na kai tun da wuri na zo dai da misalin ƙarfe 9 dai na ina nan.
Mm.
Amma ina ta neman unguwar da gidan sai da na kai ƙarfe 2:30 wajen 3 na samu.
Mm. Kin samu? To.
Na je na tarar ya yi tafiya ya bar garin.
Mm.
Ya tafi Indiya. A'a ba Indiya ba kai, ni na manta dai ƙasan dai da ya dai kawai ya yi tafiya dai.
To. Ya yi tafiya. Mm. Mm.
To bacin ya yi tafiyan nan kuma sai matansa ta karɓe ni hannu biyu-biyu.
Mm.
Komai dai ta sauke ni sosai. Na a lokacin da mai gadin ma sai ya hana ni in shiga.
Mm.
Saboda ga hijabi ga dai laƙab dai ba a yarda ba, kin san yanayin yanzu.
Mm.
Sai na cire laƙab nake ce mai to zan je in yi sallah. Kin ga ai dole wannan musulmi ne.
Mm.
To a nan na samu na shiga.
Mm.
Nan na gaya mata duk abin da yake wakana da abin da yake tafiya da farkon wannan induna zayyane wa matan nashi.
Mm.
Take cewa kash, kuma wallahi ta samu a lokacin nan sosai, take cewa ba don gajiya da yanayin aikin gidan ba ita za ta raka ni mu je ofishin Hisba mu fara kai rahoto.
Mm. Mm. To.
Sai na ce mata to shikenan ba matsala, na gode.
Mm.
Ta kawo kuɗi ma a lokacin nan ta bani, ta ce na rage na mota amma in samu in je in koma gida.
Mm.
Ni kuma na ga in na koma gida ba tare da hujja ba ina na je.
Mm. To.
Kin ga yawon iskanci ya tabbata. Na fita ba da sanin shi ba, na yi ni ban dawo ba.
Mm. Mm.
To sai na ga gaskiya ba zan iya komawa gida ba.
Mm.
To ban koma gida ba.
Ina kika je?
Na je gun 'yan Hisba.
To.
To sakamakon ga layi ga waye dai da go-slow sosai a nan ɗin.
Mm.
To gaskiya ban samu ganin su ba.
To.
Sai na fito lokacin gaskiya la'asar ta wuce har wajen 5 da rabi ma.
Mm. Mm.
Shida ta kawo jiki. To kuma a lokacin ni na zo nan mota kowacce ta eriyan mu dai gashi nan dai.
Ba a samu ba.
Ai motar unguwar mu babu. Kawai na rasa inda zan yi. Sai na zauna na yi jigum. Kuma ga waya ta lokacin nan dai wata dai 'yar gata nan ne dai.
Mm. Ƴan raƙa-raƙa.
Eh, ko 500 ba za a iya siyan ta ba wayan nan.
Mm. To fa. Eh.
Eh, kawai sai na sa mata layi kawai dai saboda ga tafiyan da zan yi na tafi da ita. To kuma wayan sai caji yayi halinsa.
Mm.
Gashi dai ina da 'yan uwa amma kuma gaskiya Ban jin zan iya zuwa gidan na, saboda ni gaskiya ban fiye iya wannan nan ba. Ina da su suna zuwa, to amma ni gaskiya ba zan iya kawo gidansa a lokacin in ji ba, ga magariba ta yi. Na rasa inda zan yi. To ina da wata ƙawatawa. Kawai sai gashi ta kira ni a lokacin nan. Ina kunna waya, ina dan mata dai ciko da targace. Kawai sai ga kiranta. Take cewa da ni, "Yar uwa, ji nake zan ce kina hanya." Ke nake cewa ai ko kin faɗa yau a daidai. Saboda tana so in zo ban zo ba, na ce kawai kwatantan gidanku in zo. Ta ce da gaske? Ta ce i. Sai ta yi min kwatancen.
Kika tafi.
Kai ya ɗau caji. Na hau a daidaita, na yi nisa, an fara magarba na manta.
To, masu sauraron mu ma kan mu manta abin da ya kamata mu yi, musamman ma akan lokaci. Na ga 'yan uwa abokanan aiki suna ɗaga hannu.